Ko da shike cewa a hukumance gwamnatin ƙasar ta Nijar ba ta tabbatar da faruwar wannan ganawa ta musamman da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya yi da tsaffin shugabannin ƙasa da kuma tsaffin shugabannin gwamnatin ƙasar ta Nijar ba, ko kuma ma bayyana batutuwan da suka tattauna a wannan haɗuwa tasu. Wasu majiyoyi masu ƙarfi sun tabbatar da faruwar wannan haɗuwa, wacce ke zama ta farko da shugaban gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar ya yi da waɗannan 'yan siyasa tun bayan juyin mulki kusan shekaru 2 da suka gabata. Kuma Honorable Gusman Abdurrahman, tsohon ɗan majalisar dokoki a jamhuriyar ta Nijar, ya ce ko da shike cewa ganawar ta zo da latti, amma a bar ayaba ce.
Muna fatan Allah ya sa a ci gaba da tattaunawa yadda ƙasar ga za a hidda ta cikin ɗumbin matsalolin da ke cikin su yau. Saboda mutane ne waɗanda suka riƙe ƙasar ga shekaru da shekaru, suna da daraja, mutane suna son su kuma ana sauraron su. Kuma shi shugaban ƙasa muna ƙara mishi ƙarfin gwiwa. Wannan taron mai mahimmanci a barin shi a asirce, dan saboda shi shugaban ƙasa babu abin da yake sauna a cikin ƙasa, abin da duk zai yi shi a bayyane yadda kowa zai san abin da ya yi.
Wannan ganawa da shugaba Janar Abdurrahman Tchiani ya da tsoffin magabatan ƙasar ta Nijar na zuwa ne kusan watanni 4 bayan matakin soke jam'iyyun siyasa a ƙasar ta Nijar a bisa shawarar babban taron muhawara na ƙasa. Kuma yana zuwa ne a daidai lokacin da ƙasar ta Nijar ke ci gaba da fuskantar ƙalubalai nau'i daban-daban. Sai dai Malam Sula Umaru na ƙungiyar FCR na ganin soma tattaunawa da 'yan siyasa zai iya yin tasiri wajen shawo kan matsalolin ƙasar ta Nijar.
Kasan Hausa ke cewa da tsoho zuma ake magani. Su waɗannan jigogi mutane ne waɗanda suka riƙe ragamar ƙasa kuma sun kasan ƙasa ciki da bai. To idan aka shiga cikin wani hali na wuya, wajibi ne ma a tuntuɓe su domin neman mahita.
Sai dai a daidai lokacin da wasu 'yan Nijar ke yabawa da matakin shugaban ƙasa na ganawa da tsafin shugabannin ƙasar ta Nijar, wasu 'yan Nijar ɗin na ganin matakin a matsayin wani babban kuskure da ka iya mayar da hannun agogo baya ga tafiyar samar da sabuwar Nijar da ake kai tun bayan juyin mulki. Malam Abdurrahman Ide, shugaban wata ƙungiyar matasa a jamhuriyar Nijar, na daga cikin masu wannan ra'ayi.
Tchiani bai yi muna adalci ba, shi ma kanshi bai ma kanshi adalci ba, tunda shi ne yake da duka ya ɗauki mulki to ke ba sa kara yi aiki da 'yan siyasa, su da su ne suka cutar da a ƙasar nan. Kenan Tchiani ya kama jikin shi, amana da muka kulla ma Tchiani ya saya ya yi shi, ya cika amana da shi da abokan su sojawa su kame waɗanda suka sace mun kuɗaɗen mu, waɗanda suka sa ƙasar mu cikin duka matsalolin nan. Ba wasu su ne kuma za a taru ake za a nemo a gyara kasa, wannan ba gaskiya ne ba.
Abin jira a gani dai a nan gaba shine ko shugaban ƙasar ta Nijar Janar Abdurrahman Tchiani zai ci gaba da irin wannan ganawa da tsaffin ma'aikantan ƙasar ta Nijar da ma yin ta a bayyane kamar yadda wasu 'yan Nijar din suka buƙata, ko kuma zai noke ne domin biyar buƙatar wasu 'yan Nijar din da ke fatan ganin ya ci gaba da mulki har sai ya seta ƙasar ta Nijar, ko da shekaru da zai ɗauka akan mulki a nan gaba. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.